Yawanci, kamar yadda na gaya maka, amfani da antivirus kamar su SmartDAP, kamar su Avast Security, yawanci yakan iya hana kwamfutar ka ta zamna lafiya domin. Kamar yadda na gaya ma, akwai manya-manyan antivirus da zaka iya amfani da su a cikin kwamfuta naka, musamman idan ya zamanto cewa kwamfutar ka ta doɗe kuma kayan da a cikinta suna hana ma kwamfutar ka shiga. So a yau zan gaya maka wani ɗan ƙaramin software wanda kamfanin Microsoft ya baka kyauta amma kuma baka amfani da shi. Wannan ƙaramin software nake so ka yi amfani da shi shine MRT, ma'ana Malicious Remover Tool. Wanda wannan tool ɗin da kake gani tool ne wanda za ka iya amfani da shi domin ka cire duk wani tsatsa da ke cikin jikin kwamfuta naka, ko duk wani virus da kake so ka cire a jikin kwamfuta naka. Na san baka san da shi ba, amma da ka san da shi, da ka yi amfani da shi. Akwai waɗanda sukan je su yi installing kamar su Avast Security, kamar su SmartDAP da dai sauran duk wani antivirus, wanda amfani da waɗannan antivirus yakan iya kawo maka virus a cikin jikin kwamfuta naka. Da wannan nake so ɗalibi ya tsaya ya tunani ya ga shin da abin da kamfanin Microsoft ya baka da abin da kuma wani programmer ya je developing nashi, shin daga cikin su wanne zaka zaɓa? MRT ɗinka, idan kana amfani da Windows 10, a cikin kwamfutar naka zaka je ka danna Window, sai ka danna R, ma'ana Windows R. Kana danna, abin da zai buɗe ma, zai buɗe maka wani shortcut wanda an ka rubuta "Type the name of a program, folder, document or internet resource". Da ya baka haka, sai ka je ka rubuta MRT. Bayan ka rubuta MRT din, sai ka je ka danna enter. Bayan ka danna enter, abin da zai nuno ma shine "Do you want to allow this app to make change to your device?" To kai dama da ai abun ya kawo ka kenan, sai ka danna mishi yes. Kana danna yes, zai baka ka tsarurruka kamar guda uku. Ma'ana zai baka tsarin da zai gaya ma cewa shin Microsoft Windows Malicious Software Remover Tool, zai gaya ma version 1 point kaza ko kuma version kaza, zai ce maka "Welcome to Microsoft Windows Malicious". To duk dai bayanan da ya ma naka karanta, sai ka danna mishi next. Bayan ka danna next, huska ta ƙarshe ita ne scan type. Wanda idan ya buɗe maka scan type, abinda zaka je kai shine sai ka choose a scan. Shin a ina kake so kai scan ɗinka? Idan kana so kai scan, ma'ana quick scan ne, wanda wannan scan ɗin da kake so kai, kana so kai shi yanzu yanzu nan ne ya gama. To zai ƙara wannan scan cikin ɗan ƙaramin lokaci, ya danganta dangane da viruses ɗin da kuma sasan da a cikin kwamfuta naka da kuma virus ɗin da a cikin kwamfuta naka. Sai scan na biyu shine full scan, wanda wannan full scan zai iya ɗaukar ka kamar awa 3, awa 4, awa 5, amma ya danganta daga yanayin malatin da ke cikin jikin kwamfuta naka. To idan ka danna full scan, kai tsaye zai je ya yi scanning ɗin kwamfuta naka gabaki ɗayanta ba tare da wani ɓata lokaci ba, immediately. Amma haka sani, idan kana aje da wasu abu da ake kira cache files, waɗannan cache files duk zai riga ya canye su. Idan akwai abun da kwamfuta Windows Defender da ya riga ya ɓoye, to a nan ɗin ma zai je ya ɓatar da su, ya lalata su. To wannan ya ma ka je kana amfani da su Avast Security da su SmartDAP da su waye Total Security da dukkan wani antivirus da zaka je kai downloading ko kuma ka saka. Ka sani wannan antivirus mutum ne kamar ni, kamar kai, kamar su, kamar kowa, kamar mu suka tsaya suka yi develop din wannan software suka baka. Ta hanyar haka ana iya scanning ɗinka, ana iya kuma scamming ɗinka domin a samu kuɗi, musamman akan bayananka. Antivirus ɗin da ka sani mutane suka yi su, amma wannan wanda kamfani ya baka shine real wanda ya kamata a ce kayan amfani da shi. Na gode.